Janar Christopher Musa a matsayin sabon ministan tsaro ya zo ne bayan raɗe-raɗin hakan da aka yi ta yi a daren Litinin bayan murabas ɗin Muhammadu Badaru Abubakar daga muƙamin. A cewar sanarwar mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan bayanai Bayo Onanuga, Shugaba Tinubu ya aika wa shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio domin tabbatar da naɗin nasa. Janar Musa, wanda zai cika shekaru 58 a ranar 25 ga Disambar da muke ciki, na da gogewa wajen tabbatar da ayyukan yaƙi da ta'addanci. An haife shi a jihar Sokoto a 1967. Ya yi makaranta a Sokoto da Zaria kafin ya shiga kwalejin horas da sojojin Najeriya, inda ya kammala a 1991, inda ya fito a matsayin sakan laftanar. A tsawon aikinsa, Janar Musa ya riƙe muhimman mukamai a rundunar soji, ciki har da kwamandan Ofisa 73 Battalion, Commander Sector 3 Operation Lafiya Dole, Commander Sector 3 Multinational Joint Task Force, 33 Commander Operation Haɗin Kai, Commander Nigerian Army Infantry Corps. Kafin daga bisani ya zama babban hafsan tsaro a 2023 zuwa Oktobar 2025. Janar Musa ya taɓa lashe lambar yabo ta Colin Powell Award for Soldiering a shekarar 2012. A sanarwar sabon naɗin nasa, Shugaba Tinubu ya bayyana ƙwarin gwiwar cewa sabon ministan zai taimaka wajen sake gina tsaro da shawo ƙalubalen da Najeriya ke fuskanta. A yanzu ana jiran matakin majalisar dattawa kan tantancewa tare da tabbatar da naɗin nasa.